Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na 17, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Kin ga Badawiya, irin halin da Nuruddini ɗinki ke ciki, kashi da fitsari duk a kwance. Amma idan na ga dama yanzun nan sai na mayar da shi kamar yadda yake a da, in har za ki yi min alƙawarin abu ɗaya. Badawiya ta dube ta cikin rashin yarda. Wani alƙawari? Amal ta dube ta ta ce, ina son ki yi min alƙawarin in dai na warkar da shi za ki bar min shi na aura. Ke kuma sai ki auri wannan Suleiman ɗin da ke son ki. Yaya kika gani? Badawiya ta harari Amal ta ce, Amal, idan za ki yarda da ƙaddarar mahalicci to ki yarda kawai. Ki warkar da Nuruddini. Amma zancen na bar miki shi bai ma taso ba, domin babu mai raba ni da Nuru Darling sai mutuwa. Amal 'yar sarkin aljanu ta fashe da dariya ta ce, kada ki cuce shi ki cuci kanki. Na ba ki daga yau zuwa gobe ki yi tunani, in dai har da gaske ne kina ƙaunarsa, ki bari mana na warkar da shi na aure shi, domin zamansa lafiya baya tare da ke, ya fi zamansa a nannaɗe tare da ke. Ko kuwa me kika gani? Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. Gobe zan dawo da daddare ki yi tunani da kyau. Badawiyya ƙawata. Kafin ƙiftawa da bismillah Amal ta ɓace. Ɗakin ya yi shiru ɗif kamar maƙabarta. Badawiyya jiki na rawa ta jingina da bangon ɗakin. Sannan ta lumshe idanuwanta ta ce a fili, Allah ka yi min maganin wannan masifa. Washegari tun ƙarfe 9 saura kwata na safe Badawiyya ta isa gidan su Nuruddini. A daren jiya ba ta yi barci ba, zuciyarta cike da abin da ya wakana tsakaninta da Amal, 'yar sarkin aljanu. Badawiyya ta yarda cewa abin da Amal ta faɗa gaskiya ne. Tabbas da a ce Nuruddini ya ci gaba da zama a haka, gara Amal ta warkar da shi ta aure shi. Amma tambayar da Badawiyya ta kasa kawo amsarta shi ne, shin anya kuwa za ta iya zama a duniya ba tare da Nuru Darling ɗinta ba? Ta kuma riga ta san tsabar taurin kan Nuruddini. Ba dole ba ne ma idan Amal ɗin ta warkar da shi ya yarda ya aure ta. Waɗannan abubuwan su suka taru suka cunkushe ƙwaƙwalwarta. Daga ƙarshe dai ta yanke a zuciyarta cewar ko ma dai mene ne, gara ta amince da sharuɗɗan Amal, in har za ta warkar da Nuruddini. Da dai ya yi ta zama a haka a nannaɗe har iya rayuwarsa, gara ta bari Amal ɗin ta warkar da shi ta aura ɗin. Aƙalla dai Badawiyya ta ce cikin zuciyarta, ko da mutuwa na yi na bar abin tarihi. Mutane na baya masu zuwa idan sun ji labarin za su san cewa ban zalunci Nuruddini ba, kuma na mutu a ƙoƙarin ceto shi daga mummunan ƙangin rayuwa. Da wannan hukuncin a zuciyarta ta isa gidan su Nuruddini. Tana zuwa suka gaisa da mahaifiyarsa, sannan ta wuce kai tsaye zuwa inda Nuruddini yake kwance kamar ƙwarangwal. An lulluɓe shi da farin ƙyalle kamar gawa, babu komai a jikinsa sai diras. Badawiyya ta sa hannu ta yaye ƙyallen zuwa iya fuskarsa, lokaci guda kuma ta ajiye jakar da ke hannunta, ta zauna kusa da shi ta ƙura masa idanu. Sannu Nuri, Allah ya sawwaƙe maka ka ji, ta ce da shi. Wani zazzafan hawayen baƙin ciki ya yi sarto a kan kuncinta. Badawiyya ta yi sauri ta ɗauke kanta gefe guda, ta goge hawayen saboda ta san duk da yake dai Nuruddini ba ya iya ko da motsi, idan ya ga hawayen sai zuciyarsa ta soye da baƙin ciki. Badawiyya ta dubi agogon da ke hannunta, ƙarfe 9 daidai, lokacin bai wa Nuruddini abinci ya yi, ta ce cikin zuciyarta, don haka cikin gaggawa sai ta ɗauko kwanon farar tasar da ke kusa da shi, wanda a cikinsa kullum take juya madarar kafin ta ba shi, domin ba ya iya sha kai tsaye daga cikin kwalbar. Badawiyya ta zaro kwalbar madarar mai sanyi daga cikin jakar da ta zo da ita, sannu a hankali ta juya madarar cikin kwanon. Badawiyya na ƙoƙarin fara ba shi kenan, sai ta ga kamar madarar ta yi kauri da yawa, don haka sai ta ɗan ƙara ruwa a ciki. Sannan sai ta sa ɗan yatsanta guda ɗaya wanda ke sanye da zobe ta fara gauraya madarar. Bayan ta gama sai ta tsotse ɗan yatsan da ta sa cikin madarar a bakinta, sannan sai ta lura da cewa duk madarar ta ɓata zoben, don haka shi ma zoben sai ta sa shi a bakinta ta tsotse shi cikin jin daɗi, domin ta san zoben ya taɓa zama a hannun Nuruddini. A hankali cikin tausayawa da girmamawa ta tallafi kan Nuruddini, ta ɗora a kan cinyarta, sannan ta ɗauko kwanon tasar da madarar ke ciki ta dungura a bakin Nuruddini da niyyar ya sha. Kada ki ba shi, kada ki kuskura ki ba shi, idan kika ba shi mutuwa zai yi. Wata figaggiyar murya ce marar daɗin ji take faɗin maganar cikin ƙaraji.
Akwai alamar razana ƙarara a cikin muryar. Badawiyya ta juya a tsorace ba ta ga kowa ba. Kada ki ba shi, zai mutu idan ya sha. Cikin firgici Badawiyya ta dubi idanun Nuraddini. Abin da ta gani sun ba ta al'ajabi. Fuskarsa ta fara motsi tana ƙoƙarin nuna mata wani abu. Tabbas idanuwansa nuni suke da cewa a ba shi madarar ya sha. Badawiyya ba ta ɓata lokaci ba sai ta zura wa Nuraddini a baki. Nuraddini ya haɗiyi madarar ƙut. Wayyo Allah na shiga uku na lalace. Wallahi Badawiyya kin cuce ni. Muryar ce ke ihu tana kuka. Ga mamakin Badawiyya sai ta ji kamar jikin Nuraddini ya fara ƙara nauyi a kan cinyarta. Da farko ba ta gane abin da ke shirin faruwa ba, sai da ta ƙura masa idanu sannan ta ga jikinsa ya fara rikiɗewa yana daɗa kumbura. Kafin ƙiftawa da bismillah, jikin Nuraddini ya warware ya koma kamar yadda yake. Abin kamar a mafarki. Alhamdulillahi, Nuraddini ya ce sannan ya tashi zaune. Badawiyya ta miƙe tsaye zumbur a kiɗime. Ta rungume Nuraddini cikin kuka. Nuraddini, wayyo Allah Nuraddini, yaya aka yi ka warke? Nuraddini ya miƙe tsaye Badawiyya ta dube shi. Sai ta ga ya warke garau babu sauran wata nakasa a jikinsa, kamar ma wani abu bai taɓa samunsa ba. Nuraddini ya kama ɗan yatsan Badawiyya sannan ya riƙe zoben da ya bata ya ce, har kullum kwanan duniya nakan gwada miki da idanuwa cewa ki jiƙa min zoben nan ki bani na sha, amma kin kasa ganewa, sai yau Allah ya sa kika gauraya madarar da ɗan yatsan ki mai zoben. Ya ɗan yi shiru yana duban jikinsa, kana ya ci gaba. Wallahi daga yau ɗin nan makircinta ya ƙare a gare mu har abada. Domin duk wanda ya sha wani abu da ya taɓa zoben nan ba za ta taɓa iya cutar da shi ba. Shi ya sa kika ga tun farko ta kasa taɓa ki. Duk ƙaryar banza take faɗa miki. Da a ce tana da iko da tuni ta nannaɗe ki kamar ni. Nuru darling, wayyo Allah Nurina. Badawiyya ta daɗa rungume shi. Gaba ɗaya nema take ta zama mahaukaciya. Mahaifiyar Nuraddini na ɗaki sai ta jiyo hayaniyarsu a waje. Gabanta ya faɗi sa'ar da ta ji wata murya kamar ta ɗanta Nuraddini. Wannan shi ya sa ta fitowa waje cikin gaggawa. Tana fitowa sai suka yi ido biyu da Nuraddini. A take a gurin ta faɗi somammiya. Nuru darling, na gode wa Allah da ya warkar da kai. Don Allah zo mu tafi gidanmu yanzun nan Mama ta ganka. Nuraddini ya yi mata murmushi ya ce, Amal, faɗa min labarin komai. Wai da wani mijin za a aura miki ko? Gaban Badawiyya ya faɗi. Ta dube shi cikin damuwa ta ce, yaushe ta faɗa ma? Nuraddini ya ce, jiya da tsakar dare. Kin san kullum sai ta kawo min labarin da zai ƙona min zuciya. Ya yi shiru gami da murmushi. Sannan sai ya kama hannun Badawiyya ya ce, zo mu tafi gidan naku mu ba ta mamaki. Mai yiwuwa ita ma idan ta ganni sai an zuba mata ruwa saboda kaɗuwa. Cikin farin ciki marar misaltuwa, Badawiyya ta kama hannunsa suka nufi zaure. Ko da suka zo dab da ƙofar gidan za su fita, sai Badawiyya ta riƙe shi suka tsaya. Sannan sai ta dube shi ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, Nuru darling, duk mun ruɗe. Dubi fa a yadda jikinka yake, har za mu fita waje. Koma gida ka sako wandonka da riga sannan ka yayyafa wa mamanmu ruwa. Badawiyya ta sake fashewa da dariya. Nuraddini ya dubi jikinsa cikin mamaki, domin ganin abin da take ta yi wa dariya. Sannan ne to ya lura ashe tik yake tsirara, daga shi sai diras. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Aljani Ya Taka Wuta. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon shirin insha Allahu. Za mu gabatar muku da Abu Naka shiri na gaban Allah ya yarda, da kuma dai ƙila na ɗan ƙara kawo muku wani.